Yace mutum ne yana mata biyu, sai ya siyo kayan marmari ya kawo kuma a gidansa, ɗaya tana azumi, ɗaya ba ta azumi. Ya halatta ya fifita kason ita mai azumi akan wacce ba ta azumi? Mun fahimci wannan? To, abin da nake gani, tunda maganar adalci ake a wannan wuri, idan za ka fifita kason ita mai azumi akan wacce ba ta azumi, sai ya zama da dama ka gaya musu wance tana azumi, ku sa mata kaza da kaza, kun amince? Ka tambayi amincewan ita ƴar uwarta. Kar ka yi haka kawai, mun fahimta, don abu ne da za ka raba. Abu ne da za ka raba, kuma azumin nan ta yi ne don kanta dama, ba wai don wani ba ne ba. Don haka tunda abu ne kuma da za a raba da mai azumi da wanda ba a azumi duka,